الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komi da ya azurta mu, ya ba mu aron rai, ya kawo mu wannan rana mai albarka ta ranar Alhamis, wacce ta yi daidai da 3 ga watan 2, watan Safar, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina shekara 1441. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya mana gudunmuwa, ya taimake mu wajen faɗin daidai kuma da aikata daidai. Amma yau kafin mu fara, akwai waɗansu tambayoyi ko kuma janyo hankali akan waɗansu abubuwa. Kuna tsayuwar mene a nan? Wannan ku kawar da shi. Wato, za mu ɗan taɓa karatun koya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komi da ya azurta mu, ya ba mu aron rai, ya kawo mu wannan rana mai albarka ta ranar Alhamis, wacce ta yi daidai da 3 ga watan 2 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina shekara 1441. Kamar yadda muka saba, mun ɗauko karatun goron sallah a cikin wannan littafi, littafin Mulakhas Adabiz Zifaf fi Sunnatil Mutahhara na babban malami Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda ya rasu hijira na da shekara 1420 daidai, wanda babban malami Abubakar bin Al-Amin bin Suleiman mutumin Ancauye wa talhisi. Fatan mu Allah maɗaukin sarki ya saka musu alkhairi. Jama'a, idan ba ku manta ba, a jiya mun kai shafi na 15 a cikin wannan littafin. Malam ya yi mana bayani ne ko ya mana karatu ne akan abubuwan da ya kamata a nisanta a gidan sha'ani. Malam ya ambaci abubuwa masu yawa, musamman jan hankali da ya mana mu matasa. Ya kamata mu ji karatun jiya mu aiki da shi. Fatan mu Allah ya taimake mu. Wannan littafi yana bayani ne game da abin da ya shafi aure. Auren nan muna fatan kowa ya yi ko? Allah maɗaukin sarki ya halatta mana yin aure, ibada ne. Duk wanda ka je ce ba zai aure ba, to yaya? Yana da matsalan ƙwaƙwalwa wanda sai an kai shi an je an duba. Ko ba haka ba? A ta wannan yaron zaka ga shi ma an magana aure zaka yana ɗan dara. To Allah ya mana gudunmuwa. Yau za mu tashi gaba na 11, al-ihsanu fi ishrati zauja. Bayan an yi aure jama'a, an danƙa maka matanka, an ƙulla maka aure, yanzu ka mallake ta a matsayin matanka, kuma ga shaidu, ga waliyai, ga wakili naka. To an zo da ita gida, wannan sakin fuska da murmushi da wannan sakin hannu da kake yi, toshi da kake bayarwa, ba ce a daina ba. Domin yana daga cikin kurakuran aure, musamman a ƙasar Hausa, idan zai je taɗi zai fesa turare. Za ka ga yana fara'a, yana annashawa, yana dariya, kuma za ka ga hadda wani ihsani. Dama Annabi ya yi umarni da wannan ihsani, ya ce tahadu tahabu. Ustaz, kun gane wannan? Da ana cewa kyautan ustazai daga asuwaki sai kaset. Yanzu an gano ustazai sun ba wanda ya kan sakin hannu. Jama'a, kun gane ko? To wannan abin da kake mata bayan an kulla aure, to kar kuma ka fasa. Domin wahayin shedan da yake zuwa wajen da dama daga cikin waɗansu daga cikin ustazai, bayan an kulla aure, to daga nan in zai shiga gida sai dai da gyaran murya. Ya ce to ai yanzu matan In kana sakin masu fuska sai su raina ka. Kuma wallahi babu wata wanda take girmama ka sama da matanka. Duk wani wanda zai girmama ka ƙasanta ne. Ba ku gane ba? Domin lokacin da za ka je mata, ba fa da malum malum kake zuwa mata ba. Wannan malum malum ɗin kakan cire ka kwaɓe, hula kakan ajiye shi gefe, daga kai sai singileti sai gajeren wando. Gabata malam, yanzu ka zo mana nan haka, billahi nan za mu sanya hurras mu ce su kama ka a kai ka ko? Kuma daga nan girman mutum ya me? To amma ita tana nan tana cewa ranka shi daɗe, ranka shi daɗan nan ta ce maka jiya, kuma yau ɗin nan daddare ka je mata a yanda ne bayani, kuma gobe safe ta ce akaramakumullah. Jama'a mun gane? To saboda haka wannan kyautan da sakin fuska da ake a ci gaba. Allah ka taimake mu. Shine a nan malam ya ce al-ihsanu fi ishrati zauja. Ana so a kyautata wajen zamantakewa da mata. Lokacin da ka auri matarka, to ka kyautata zamantakewa tsakaninka da ita. Jama'a kun fahimci wannan? Malam ya ce wa yajibu alaihi, yana wajaba ga ango, ayyu sina ishrataha, ya kyautata zamantakewa tsakanin shi da matarsa. Ka dinga zama kana hira da ita. Jama'a kun fahimci wannan? Wallahi waɗansu matan kukan auro su lafiya lau, ba su da ciwon komi na aljanu. To amma ta auro social ustaz ne wanda bai gane addini ba, yayi karatun addini ne bai gane ba. Ya kawo ta gida, ba yi da time da zai zauna da ita, kuma ba ta zuwa ko ina. Zama kawai mutum ya keɓance kanshi, ya killace kanshi, yana sa ya dinga tunani har aljanu su kama mutum. Bayan kwana biyu kawai sai ka taya kai. Aka sa akwai matsala. Ba haka ba ne? Da saboda haka annabi yakan yi hira da matansa. Ba hira ba, har wasa yakan yi da su. Annabi yakan yi tsere da matan shi. Kai har a wajen wanka, annabi yakan yi wanka da iyalinsa, ta cuɗa shi ya cuɗa ta. Ai dama ita nashi ne, shi kuma. Jama'a kun gane? Ai da kaji ya ce na'am, goro ne. Karatun ne ya gane. Jama'a kun gane wannan da kyau ko? Allah ka taimake mu. Wa yusayiraha fi ma ahalla Allahu laha. Kuma zai taimake ta wajen ya ɗaura ta akan abin da Allah maɗaukin sarki ya halatta mata, wajen ta sauke nauyinta da Allah maɗaukin sarki ya halatta mata. La fi ma harrama, ba abin da Allah ya haramta ba. Wala siyama idza kanat hadithata sinni, musamman ma in ka auri ƙaramar yarinya, sai ka haƙuri da ita. Kana da shekara 30 da ka tashi aure sai ka je ka auro 'yar shekara 13. To ai ko za ka ga sai a hankali. Za ka ga shagwaɓa. Ka ce ni ba na son haka. Kai ka je ka auro ta. In kuwa ba ka son shagwaɓa, auro 'yar shekara 30. To amma mai dubara shine wanda yake auro wacce ya ba ta shekaru da dama. Kana da shekara 25, 30, to idan ka tashi aure sai ka auro 'yar 13. Lokacin da ka kai shekara 40, kana nan da ƙarfinka, kana nan da moranka a cikin jikinka. Ita kuwa 'yar 13 nan ta haihu sau ɗaya a shekara 15, 16, shi kenan. Yanzu ta kwararrabe. Idan aka ganka aka ganta sai a ɗauka goggonka ne. Kaga kuma shekarunta 17. To gafata malam, sai ka je ka auro sa'anka. Ƙila ma classmate ɗinka, ajinku ɗaya, shekarunku kuma kusan ɗaya. Shekaranka 20, ai, 31, ita ma 30 daidai. To na rantse da Allah, kwararrabe wanda za ta yi. Eh mana, domin an gano cewa mata sukan riga maza kwararrabewa. Haka ne mana. Shi yasa ka aure mace don addini. Idan ka aure ta don kyau ne, daga ran da ta haihu sau ɗaya ko sau biyu shikenan.
Ka aure ta saboda kyawu, to wannan kumatun za ga ya fara tamuƙewa. Idan ka aure ta saboda nonon nan ta yana tsatsaye ne, to zai yi sujada. Jama'a, kun gane magana? Wannan shine maganan gaskiya. Shi yasa shari'a ya ce ka aure ta saboda me? Addini. Addini. Allah kai mana gudunmuwa. Shi yasa mala ya ce wala siyama idza kanat hadithata sinni, musamman ma idan ta kasance tana da ƙananun shekaru. Yanzu ku duba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaƙin Tabuka. Yana dawowa sai ya tarar da Nana Aisha a gefen ɗakinta tana wasa da 'yar bebi na doki. Wannan 'yar bebin, sai manzo Allah ya ga 'yar bebi ne, amma kuma har tana da fuka-fukai. Yarinya ce ta zo, wani lokaci ya dawo ya ganta tana wasa da ƙananun yara, ana wasa irin wasan yara ɗin, domin ya aure tana shekara 9 ne, 6, ya tare tana shekara 9. An gama aure kwata-kwata ya batta tana shekara 18. Annabi yakan dawo sai ya tarar da ita suna wasa da ƙananun yara. A ce ke mai gida ya dawo, ta ce to sannu da zuwa, yarinya ne. Amma kai ka san in ka aure kuma wacce ta mallaki hankalin kanta, kaga ba ta yi maka wannan, za ta yi ta boka. Ba haka ba ne? Allah kai mana gudunmuwa. Saboda haka sai manzo Allah ya ce, Aisha, yaya doki ne kuma hadda fuka-fukai? Ta ce kai, amma sami'ta anna li Sulaimana khailan? Ashe kai baka taɓa sanin Annabi Sulaiman yana da doki ba, laha ajniha, dokin ma mai fuka-fukai. To dan ka gan shi yanzu kuma sai mai, wai mai ba da hadisi ne kake ba shi hadisi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya dariya har sai da aka game haƙorin shi. To kaga yarinya ne, dole sai kai haƙuri da irin waɗannan. Jama'a, kun gane? Allah yi mana gudunmuwa. Abin da ake so wannan gaban, gafarta malam, ka kyautata zamantakewa tsakaninka da iyalin, ka dinga fira da ita, ka dinga ɗebe mata kewa. Shi yasa Jabir ɗan Abdullahi lokacin da ya aure, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga alaman turaren angwaye a tare da shi. Sai ya ce, Jabir, kai aure ne? Ya ce, ƙwarai ya Rasulullah. Budurwa ko bazawara? Ya ce, kam, bazawara na aura ya ma'aikin Allah. Ya ce, fahalla bikira fahalla jariya. Me yasa baka auri yar budurwa ba, yarinya, tula'ibuha wa tula'ibuka, wacce za ka yi mata wasa ta yi maka, tudahikuha wa tudahikuka, kai mata dariya, kai mata kiss ta cafe. Amma ka je ka auri bazawara, ilan mijinta na farko kullum fuskan shi kamar fuskan sanuwa, ba wani fara'a, ba komi. To yanzu ka zo ka yi mata kiss, ai kaga ba za ta kauce ne, na ruwan jimina. Jama'a, kun fahimci wannan? Saboda haka ustazai, a ji tsoron Allah a gyara. Duk waɗannan da kake gani, mata za ta yi magana da mijinta cikin Turawan nan, kaga ta ƙyala murya, asali namu ne. Ta kwarkwasa da wani abu, ke ki wa mijinki, shi ma ya miki, ki mishi shagwaba. Ya bata mana haka ne. Wannan shine soyayya. Sai ka dinga ɗebe mata kewan gidansu. To amma ta zo tana can, kai kana nan a nan, sai harara, sai zagi, sai cin mutunci. Jama'a, wannan ba aure ne na musulunci ba, wannan ba daidai ba ne. Sai ka sanya ta cikin damuwa, sai ka sanya ta cikin hawan jini, sai ka sanya ta ta samu waɗansu matsaloli mabambanta. Kai ku gane, saboda yanda Annabi yake zamantakewa da iyalinsa, alola fa yayi zai je masallaci, idan ta yi mishi kiss, wallahi kan cafe. Allahu akbar, kaji. Amin. Allah kai mana gudunmuwa. To saboda haka ustazu, idan an maka kiss, kai ma ka cafe. Duk waɗannan yanda ake zamantakewa tsakanin mata da miji yana nan a cikin littattafan musulunci. Ba sai ka je ka ɗauki waɗansu littattafai wanda su karan kansu wanda suka yi littattafan sun kasa ɗabbaƙa abin da suka rubuta tun da rashin kunya ne. Gidan mijin ya gagare su. Ba haka ba ne?
Mafi aksari haka ne. Hatta masu fima-fiman nan da kake gani, zaman gidan mijin ya gagare su. Allah ka shiryatar da mu. Wasaya ila zaujain, gaba na gaba, malam ya ce wasu ci zuwa ga ma'aurata, mata da miji, ga wasuccin da malam zai musu. Kana jin wasucci ɗin nan, ka san babin ya kawo ƙarshe, a littafin ya kawo ƙarshe. Malam ya ce wa khitaman, daga ƙarshe, usiz zaujain, ina ma mata da miji wasucci da abubuwa kamar haka. Ga wasiyyan da yake bamu. Awwalan, na farko, ayyata tsawa'a, su kasance sun yi da'a ga Allah a cikin zamantakewansu na aure. Wa yatanasaha, sannan su yi wa junansu nasiha, bi ta'atillahi tabaraka wa ta'ala, da yin ma Allah mai girma da buwaya da'a, biyayya. Jama'a kun gane? Su ji tsoron Allah. Kai a matsayinka namiji, ka sani wannan yarinyar ta baro iyayenta ba wai don ba sa son ta bane, ta baro ɗan uwanta ba wai don sun ƙi jininta bane. Kai ne ka ce kana so, za ta zo gidanka domin ta yi zaman ibada. Kar ka zage ta, kar ka ci mutuncinta, kar ka dake ta, kar ka wulaƙanta ta. Ka sani amana aka baka. Innaha amanatun, amana ce, kuma kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Wallahi sai an tambaye ka game da ita. Yau ku leƙa gidajenmu ku gani yadda ake cin mutuncin mata. Wannan littafin yana da matuƙan muhimmanci a karantawa duk wani wanda ya taso yana buƙatar zai yi aure. Yana da matuƙan muhimmanci. Ka sani amana ce. Idan ka zage ta, ba ita ka zaga ba, ka zagi kanka ne. Idan ka zagi ubanta, ba ubanta ka zaga ba, ubanka ka zaga. Ka sani amana ne. Jama'a mun gane? Wattiba'i ahkamihi, sannan kuma da bin hukunce-hukuncen da yake na cikin aure, athabita fil kitabi wa sunna, wanda ya tabbata a cikin Alqur'ani da sunna. Wala yuqaddima alaiha taqalidan, kar su kuskura su gabatar da taqalidanci, kwaikwayo. Kar ku kwaikwayi kowa wajen zamantakewa na aure, ku kwaikwayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mun gane ko? Kuma ka zamo mai kishin matanka, ka zamo mai kishin matanka. Kar ka zama kowane kare da doki yana tare da matanka. Kar ka zamo da wannan. Domin Annabi ya ce idan mutum bayi da kishi, to ko ba zai shiga aljanna ba. La yadkhulul jannata duyuthun, wanda bai da kishin iyalinsa ba zai shiga aljanna ban ji Annabi. Allah ka kare mu. Au adatan, ko wata al'ada, galabat alan nasi, wanda suka rinjayi mutane, shine za a dinga ɗabbaƙawa a wajen aure. Kar a yi wannan, au mazhaban, ko wani mazhaba. Duk abin da ya saɓa wa karantarwar Annabi akan abin da ya shafi aure, a watsar da shi. Jama'a, yanzu abin ban takaici, wai wani yakan koyi yadda zai zauna ne da iyalinsa a irin waɗannan fima-fiman da ake turawa, ko kuma waɗannan littattafan na Hausa da ake karantawa. Kar kai wannan. Ka koyi yadda za ka zauna da iyalinka a cikin Alƙur'ani da sunna, domin auren nan ibada ne, auren nan addini ne. Manzo Allah ya koya mana yadda za mu yi zamantakewa da iyali. Jama'a kuna fahimta? Saniyan, wa'azi na biyu, nasiha ta biyu, wanda babban malami Albani ya yi ma ma'aurata, ya ce ayyalta zima kullu wahidin minhuma ko alƙiyama bima faradallahu alaihi. Kowanne tsakankanin ma'aurata ɗin, miji da matansa, su tsayu, su lizimci tsayuwa akan abin da Allah maɗaukin sarki ya farlanta musu minal wajibati, na daga wajibai. Kai a matsayinka namiji, ka sani akwai haƙƙin matanka a kanka. Ɗaya daga cikin sahabbai, Mu'awiya ɗan Haida, ya zo ya tambayi manzo Allah, ya ce ma haqqu imra'atu ahaduna alaihi, me ya haƙƙin matan ɗayan mu akan shi, ya ma'aikin Allah? Me ya haƙƙin matanmu akan mu? Annabi ya ce an tuɗi'ima ha idza ta'imta, Haƙƙinta na farko, idan ka ci ka ciyar da ita. Yau akan samu magidanta su je a fasa musu ƙwai guda tara, bakwai, uku, su haɗa da indomi, sannan ga gwangwanin Peak an fasa. Azzalumi, amma matan shi ya batta a gida ba abinci. Wallahi za ka gane waɗannan masu abubuwan sun cuce ka. Kai da kake ta zuru, da za ka ɗauki 500 da za ka kashe, 300 ko, ka je ka ci kai da iyalinka. Ai Annabi ya ce abincin mutum ɗaya kan ishi mutum biyu. Allah kan sanya albarka. Kai yanzu za ka ci abincin rana, wani sai ya ci 300 wallahi. Wani a'a, kawai ɗan farfesun ma da za a sami shi sai an kashe mishi 500, 600. A inda ake ganin ma suna da sauƙi, ballantana abinci, abinci kuma 300, kaga 1000 ya tashi. Idan kai aure 200 ka bayar, za a sa maka nama kuma ka ci isasshe, sannan kuma ga abincin, saboda Allah ya sanya albarka a wannan, amma ban da wancan. Baka gane ba. To saboda haka a matsayinka na mai gida, ka ji tsoron Allah, in ka ci ka ciyar da matanka. Gafarta malam, ba an cewa in ka ci gyaɗa ba, a'a, abinci ake magana. Wannan abinci ba a gyaɗa babul ihsani ne. Wani ya ga wani wai yana cin gyaɗa, sai ya ce mishi, to Annabi ya ce an tuɗa ima ha'i za imta. To wannan hadisin sai ya gigita shi, sai ya zo ya tambaya, aka ce ai abin da ake nufi abinci ake magana, amma wannan in ka kyautata mata babu komai, musamman tana da juna biyu. Idan mace tana da juna biyu, sai kai wani aiki na musamman. Kun fahimci Hausa? Kai kana ganin nama shine mai daɗi, to ita ce shi ba shi ba ne, gautan Bello take so. To sai ka je ka siyo mata gautan Bello. Jama'a kun gane? Shine bima faradallahu alaihi, na daga abin da Allah ya farlanta mishi, minal wajibati, na daga wajibai wanda ya zama wajibi a kanka, wa taksuha idza tasaita, idan ka yi tufafi ka tufatar da ita. Kana yin tufafi ka tufatar da ita. Sai ga wani yayi kala biyar, shida, ka je ɗakin matan shi, wallahi ba ka iya cin abinci a ɗakin ba. Ka je ka ga zaninta. Wannan bai zama azzalimi ba? Na rantse muku da Allah, ban san maza ba sa bai wa iyalinsu kuɗin omo, sabulu da magi a abinci ba sai shekara 4 ko shekara 5 da na je bayan tanki muna tafsiri da watan Ramadan, wata ta yi tambaya mai hukunci. Na ce yanzu miji ya auro ya mace ba zai bata kuɗin omo, sabulu ba? Wallahi ban sani ba. Na taso mahaifinmu yana iyayena, yanda za a yi list ɗin abinci haka za a yi list ɗin waɗannan abubuwa. Kuma ni haka nake yi. Ko daddawa kaga wannan ni bai kana so mace ta raina ka, bai tana cika maka kuɗi, za ta raina ka. Amma ka zamo arrijalu qawwamuna din, ko ta ko ina ka fita. In son samu ne ka fita samu. Idan ka bari tafi ka samu, duk da wannan yana hannun Allah ne, sai ka zamo mijin hajiya. Ba haka ba ne? Amma idan ka fita, to za ka ga wani girmamawa na musamman. Kuma kar ka bari ta dinga abin nan ɗinka da wani abu. Shi yasa sana'a yana da matuƙan muhimmanci. Allah kai mana gudunmuwa. To ita ma wal huquqi tijahal akhar. Sannan ita ma ta tsaya da haƙoƙin mijinta gaba gare shi. Mijinta yana da haƙoƙi a kanta. Daga cikin haƙƙin da mijinta yake da shi a kanta, kar ta kuskura ta gayyato wani gidan shi sai da izinin shi. Za mu zo mu karanta. Amma yau saboda shashasha ne shi mijin, sai ya zo kawai sai attadi sun cika mishi ɗaki. Daga ina? Ai wallahi abokanan karatu na ne. Abokanan karatun ki kun bai damu ba. Har ma ya kamata mu karɓi lamban wayanki. Iye? An samu matasan da duk inda suka ji ana sha'ani, Ko an ɗaura aure, an yi biki, an zo da amarya gida, sai gan su tiƙa-tiƙa wai su zo gidan wannan amaryar, ba alaƙa da suka haɗa da mijin, ba alaƙa da suka haɗa da matan, wai sun zo cin cincin. Wallahi irin waɗannan matasan in ka ajiye faskare in suka shigo ka karyawa ɗaya ƙafa yayi, domin 'yan iska ne. Ai ba daidai ba ne. Abin da ke kai ya kawo cikin matasa kenan, ba su haɗa komi ba, a satin farko sai gansu sun zo. Kai idan ka shigo ka ɗauka 'yan uwansu ne, 'yan uwan matan ne, ita kuma tana ɗauka. Har tambaya suke, ina ne da biki, ina aka yi biki, ina aka kawo amarya, ba ina aka aurar ba. Allah ka shiryatar da mu. Saboda haka ita ma ta sani, hatta azumin nafila mace ba ta yi in mijinta yana nan sai da izinin shi, ba kuma ta fita sai da izinin shi. Kuma duk lokacin da ya buƙaci zai kwanta da ita, to babu wani sharaɗi, matuƙar tana cikin jini. Domin idan kai rashin sa'a sai ta ce kam ina ai sai ka yadda za ka bani adashi, bayan sadakin kuma da ya baki. Wato ba za ta yadda ka biya bukatan ta da ba ka biya bukatan ka gare ta ba, sai za ka ba ta kuɗin adashi, za ta kai adashi, dama suna yi sati. In kuwa ba za ka ba ta ba, to ba za kuma ka kwanta da ita ba. Ban jin kun gane ba. To Allah ya kyauta. Fala tatlubu zauja mathalan, ita mace katta nema an tusawiyar rajul fi jami'i huquqi, ta ce za ta yi daidai da namiji a haƙoƙin da Allah ya bashi, katta sa kanta wannan. Namiji yana samanta, domin Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna wala yastagillu ar-rajul ma faddalahu Allah ta'ala bi alaiha. Kada kuma shi mijin yayi amfani da daman da Allah maɗaukin sarki ya bashi na fifiko da ya ɗaura shi a kanta, mina siyada na shugabanci da ya bashi a kanta, war riyasa da shugabanci dai, fa yazlimaha, sai ya dinga amfani da wannan daman tunda shine boss, shine shugaba a gida, to bare ya amfani da daman shi ya dinga zaluntanta, kada ya wannan. Wa yadribaha biduni haqqin, ya koma ya mai da ita jaka, yana jibganta dukan safe daban, na rana daban, na yamma daban, ba kuma tare da ta mishi wani laifi ba. Babu laifi idan mace ta yi maka laifi bayan ka yi mata nasiha ta ƙi ji, ka ja kunninta ta ƙi ji, ka haɗa ta da iyayenka ta ƙi ji, ka haɗa ta da iyayenta ta ƙi ji, ka ƙaurace mata a wajen kwanciya ta ƙi ji, to babu laifi ka ɗan samu bulala kai mata waddumani na babu laifi. Jama'a kun gane? Babu laifi. Sai dai za ka yi mata duka ne, ba duka mai tada jini ba, ba mai tada jiki ba. Cewa wai za ka yi mata duka ne da hannun riga, to sai ta mai da kai ɗan ibro. Musamman za ta siyo minti ta gayyato makota ta ce ku zo zan toni ɗan mutumin. Sai kawai a ganta tana zo ke Hafsatu zo, kin ɗazu kin min laifi ko eh to kanki ba zan ka. Ai ana duka ne domin me? Domin ladabi, domin gobe kar a sake. Na rantse maka da Allah kai mata wannan gobe ƙarawa za ta yi bil haƙƙi. Ba haka bane? Saboda haka malaman da suka ce wannan ba daidai bane. Kai kuma ba a ce kai mata dukan sa'a da sa'a, ka ce ka cire riga kana huci a ci. A'a, gafata malam siyo ɗan dorinanka, ka ɗan bi ta kai irin abin nan ɗin nan, ka kai mata bara haka ta gudu ta je tana ta ɓuya. To goben aka ce ta ƙara, kaga baka same ta ba, wallahi ba ta ƙara ba, ta ce ashe haka ɗan mutumin nan yake. Jama'a kun gane? Salisan na uku, wa alal mar'ati, yana wajaba ga ita mace bi suratin khassa, ita gare ta kawai keɓe, an tuɗi a zaujaha fi ma ya amuru bihi, ta taima mijinta da a cikin duk abin da ya umarce ta da shi. Duk abin da mijinta ya ce ta yi, wajibi ne ta yi mishi, matukan wannan umarnin ba saɓon Allah ba ne. Idan saɓon Allah ne to a'a, Ba ta yi mishi da'a ba. Kamar me? Abin da yake saɓon Allah. Saɓon Allah kamar ya ce zai kwanta da ita tana cikin jini. Kamar ya ce a shi ɗan duniya ne, yana so ta cire hijabin nan za su shiga gari, zai goya ta a bayan babur ko kuma zai goya ta a gaban mota, ba hijabi, ta ce nan fa ɗaya, sai ta karanto mishi nassin Alƙur'ani ko? Allah maɗaukin sarki ya ce wa ƙullil mu'minina ya subhanallah, Suratul Ahzab, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, sannan kuma yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna ay yu'rafna fala yu'zai. Wannan shine, sai ta karanto mishi waɗannan nassoshi ɗin, kar ta mishi da a cikin wannan. Amma cikin abin da ba saɓon Allah ba ne, yi kaza, to wajibi ne ta yi. Jama'a, kun gane ko? Ta sani lallai mijinta yana da haƙƙi babba a kanta. Manzo Allah yana kwatanta wa mata irin haƙƙin da mazajensu suke da shi a kansu. Ya ce misali kamar mutum ne yake da ciwo tun daga saman kan sha'i zuwa ƙasan ƙafan shi, ciwo ne mai wari, yana ɗoyi, kowa ya ƙyamace shi saboda wannan ciwo. Amma saboda tsabagen biya take mishi, za ta wata ajiye shi gaba gare ta, ta zaro harshe tana zuƙo wannan gwalandan mai ciwon nan mai wari, tana haɗewa, tana tanɗewa, tana manzan Allah ya ce to bata ba da haƙƙin da ya kamata ba. Mata su gane mazajen suna da haƙƙi mai girma a kansu. Allah kai mana gudunmuwa. To saboda haka za ta yi mishi biyayya ne fi hududi istita'atiha, gwargwadon iyawanta. Za ta yi mishi da'a ne cikin abin da za ta iya. Fa inna hadha mimma faddala Allahu bihi rijal ala nisa. Wannan yana daga cikin abin da Allah ya fifita maza akan mata. Mazaje Allah ya ɗaura su akan mata. To daga ciki ya ɗaura su akan su matan, idan mazajensu sun umarce su, dole su yi musu da'a, matukan ba saɓon Allah ba. In saɓon Allah ne, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Don Allah kuna fahimta? Ku yi haƙuri mu karanta nan a gurguje, ba zan yi sharhin komi ba, a gurguje za mu karanta, gobe sai mu tashi can mun kammala in Allah yadda. Babu laifi? Khidmatul mar'ati li zawjiha, hidiman mace ga mijinta. Mace ta dinga wa mijinta hidima, yaya? Domin akwai shubuhan da ake cusawa mata, sai a ce ai wai ba za ta yi mishi wanki ba, ba za ta yi mishi girki ba, ba za ta yi mishi kaza ba, ba za ta yi mishi kaza ba. To ya wannan magana? Shi za mu ji. Ya halatta ta iya mishi waɗannan, ko ku asa ya ɗauko masu hidima na musamman? Ƙultu, Albani ya ce Allah ya gafarta mishi, wa ba'dul ahadith al-madhkura anifan, sashin hadisan da aka ambata ɗazu, zahiratu dilala, a fili suna yin nuni ne ala wujubi ta'ati zawjati li zawjiha, suna nuni ne akan cewa mace wajibi ne ta wa mijinta biyayya. Mun karanta, wajibi mace ta wa mijinta biyayya. Wa khidmatiha iyyahu, hidiman da za ta yi wa mijinta, fi hududi istita'atiha, gwargwadon iyawanta. Wa mimma la shakka fihi, yana daga cikin abin da babu kokonto a cikinsa, anna min awwali ma yadkhulu fi zalika, farkon abin da zaka shigar da shi cikin da'an mace ga mijinta, alkhidma fi manzilihi, shine taimishi hidima. Kun gane ko? A gidan shi, taimishi hidima a gidan shi. Allah maɗaukin sarki ya wajabta wa mata su yi wa mazajen su biyayya. To daga cikin abin da zaka kawo wanda ya zama wajibi mata su yi wa mazajensu shine su yi ma mazajensu hidima. Kun gane? Hausan ta fita? Saboda duk wanda zai ce a'a, ai mace ba an kai ta gidan miji ba ne domin ta dinga mishi hidima, a'a, bai fahimci nasoshin ba ne. Jama'a, a cikin mata ga baki ɗaya akwai wanda ta kai Fatima? Manzo Allah ce hiya bid'atun minni wa ana bid'atun minha, gudan tsoka ce daga gare ni, ni kuma gudan tsoka ne daga gare ta.
Ta ji labarin an zo manzon Allah da bayi. Ta zo ta ce, ma'aikin Allah, bayi nake so wanda za su dinga taimako na wajen aiki a gidan Aliyu, domin Aliyu shine mijinta. Ya ma'aikin Allah, duba hannuna yadda ya farfashe, hannunta ya kanta saboda aiki. Su ke niƙa masara da hannu kuma da dutse. Ka baka ya ma'aikin Allah, duba hannu, ka bani bayi. Manzo Allah ce, ba zan baki, ashe baki son abin da yafi bayi? Kina so in baki abin da yafi bayi? Ta ce i. Yace to abin da yafi bayi shine idan kika je bayan kin yi wa mijinki hidima, idan kika je zaki kwanta ki ce subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, yafi wa'annan bayin da kika ce a baki. Akwai wanda ya kai ta daraja da kima? Ita ba 'yar shugaban ƙasa ba ne, domin matsayin annabi ya fi ƙarfin shugaban ƙasa, rage mishi matsayi ne. Amma ka duba tana wa mijinta ne hidima. Amma mata sai ka gansu iyayensu ba ma a san su ba, amma ka ga suna hura hanci, ai su ba don haka aka auro su ba. To ki tsaya, ba don haka aka auro ku ba. Ya tana so a ɗauko mata wanda za ta dinga mata hidima ne. Wallahi kuma matan talakawan mu sun fi irin wannan matsala. Ta samu ai shi ya sa gafarta malam, manzo Allah ya yi gaskiya. Kaga talaka mai shegen girman kai, wutan shi daban ne, ba ko asi, amma sai shegen girman kai. Muna magana akan tarbiyya, gafarta malam. Wallahi inda muke karantarwa 'ya'yan masu hali ne daidai gwargwado. Ka kama yaro ka hukunta shi babba, amma yana ganin ka an jima ce ina wuni malam, shikenan gaisuwar sai ya nuna ya san ka. Inda zai gan ka ya wuce, ka tuhume shi har ka hukunta shi, ka faɗa ma baban shi ga abin da ya yi, to ya san kwanan zancen. Allah ji ɗan talaka. Kana dukan shi yanzu a matsayinka na malamin shi, zai ɗau gaba da kai. Sai ka zo ce wancan matsiyacin sai mun magane shi. Ba haka ba ne? Ɗan talaka ke da wani ba da ko asi. Allah ka shiryatar da mu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata wannan. Bayan abinci da take dafawa Aliyu, takan je tema dokin Aliyu ciyawa. Amma wani ya je ya faɗa mu mata cewa ai ba za su dafa abinci ba sai dai a musu. Wane ya ce a wani karatun? Ku samu ainihin littafin Adabuz Zifaf ku ga yadda Albani bai ɗaga mu masu wannan fahimtar ƙafa ba ko kaɗan. Bai ɗaga musu ƙafa ba. Kuma wallahi akwai malaman da ke ba da wannan fatawa. Kai hatta abinci, wai saka ji an ce to wai kowace ka bata abincin gidansu. Kenan yar gidan talaka kullun tuwo, kuma kai kana da ƙarfin ba tuwo ba, kana da ƙarfin madara mai kauri. Amma tun da ita Allah ya ƙaddara a sha kunu da safe da ƙuli, duk da kai ka ji da ƙarago. Allah ka shiryatar da mu. Wa ma ya ta'allaƙu bihi, da abin da ya ratayu da hidiman gida, min tarbiyati auladihi, na tarbiyyan ƴaƴaye, duk yana ƙarƙashin biyayya da su mata aka wajabta musu yi wa maza. Wajibi ne, aikin mace kenan. Aikin mace ta kula da tarbiyya na ƴaƴanka. A lokacin da kai kuma ka je ka nemo abinci, ka fita ka je ka nemo, ba za ka dawo ba sai yamma. To haƙƙin mace ce ta kula da tarbiyya. Amma yau ku duba, tarbiyyan ya gagare su. Duk abin da ta yi yaro yayi ba za ta kwaba mishi ba. Bari babanku zai dawo, bari babanku zai dawo. Ke kina matsayin uwa, yanda yake matsayin uba ke ma uwa ce. Sai aka sanya ma yara ƙiyayya da iyayensu maza. Kaji yanda asalin ƙiyayyen ya zo. Tana da dama ta kama ɗanta hukunta, amma ba ta yi ba. Ba kuma daidai ba ne, ba daidai ba ne.
To amma su haƙƙinsu kenan mata su zauna a gida su yi tarbiyyar 'ya'ya. To yau matan sun gane neman kuɗi. Kana fita, ita ma ta sa ƙafa ta fita, sai a ɗauki yaro a kai shi gidan reno. Wannan gidan renon ba masu tarbiyya ba ne fa. To tarbiyyan da yaron ka zai taso, tarbiyyan gidan renon can. Shi yasa za ka ga yaran 'ya'yan masu hali kuma a nan sai ga sun taso ba su da tarbiyya, ba sa jin ƙan iyayensu. Kai ɗan talaka da ka taso, uwarka kana jin zafin jikinta, ita ta rene ka. Wannan Nana kan da take a cikin jiki wani tausayi ne nata, ba za ta iya ajiye kuɗi ka ɗauka ba. Duk ɗan da uwan shi in ta ajiye kuɗi zai zo ya ɗauke, to in kai bincike akwai matsala. Amma in ɗanta ne, to a wannan renon da take yi, wannan haɗa jiki da yake yi, take yi da shi, zai akwai tausayi. Ko zai ɗauka zai ce ina na tsohuwa ne, ba zai taɓa ba. Sai su taso ba su da tausayin iyayensu. In ya ajiye kuɗi ya ɗauke. Kai wani ɗan ma za a haɗa baki da shi a ce ya kamata wannan bas ɗin ga bayan shi. Ba haka ba? ‘Ya'yaye nawa nawa suka kashe iyayensu? Nawa nawa? Allah ka shiryatar da mu. Saboda haka su tsaya su kula da tarbiyyarsu ya fi. Idan shi ya fita nema, ita ta yi haƙuri, ta yi haƙuri ta zauna a gida. Musamman a irin halin da muke ciki, tarbiyya yana da wahala yanzu. Tarbiyya. Wallahi tallahi ina tausaya ma wanda za su zo, iyayen da za su zamo shekara 15 masu zuwa. Wallahi ina tausaya musu. A irin yanzu halin da muke ciki, ana fa zuwa ɗan makarantar kenan. Amma kaga abubuwa sun lalace ko ta ko ina, ya kuma wanda za su zo? Waɗannan wanda ba za su zo nan su ne iyaye nan gaba, su ne marasa zuwa makaranta fa, su ne masu kama kajin mutane fa, su ne masu ƙiyayya da malamai fa, su ne masu zagin malamai fa, su ne waɗanda ba sa zuwa makarantar nan. To yanzu wani tarbiyya zai ba ɗan shi? Su dai masu iya magana suka ce faƙidu shay'i la yu'tihi. Wanda bai da riga zai iya kyautar riga? Allah ka shiryatar da mu. Wa nahwi zalika, da makamantan wannan. Hadha, ya ce wannan kenan. Wa laysa fi ma sabaqa min wujubi khidmatil mar'a li zawjiha ma yunafi istihbab musharakatir rajuli laha. Duk da bayanin abin da ya gabata na wajabcin mace tewa mijinta hidima, baya kore kai kuma mijinka taimaka mata. Tana hidiman, kai ma ka tashi ka taimaka mata, bai hana ba. Tana hidiman gida, ita hidiman gida nata ne, kai kuma hidiman waje ka je ka nemo ka kawo. Kun gane? To bai kore cewa kuma kai in kana gida kamar ranar Asabar da Lahadi ko kuma ka dawo wajen aiki da wuri, tana cikin kicin, bai hana kai kuma ka taimaka mata ba. Sai ka shiga kai ma kicin ɗin ka cire babbar riga. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya azurta ka da gidanka, gafarta malam, abu ne mai kyau. Za ka zauna yanda ka so. To yanzu ba yanda za ka sa singileti kawai a ga ciki a waje. Gida ne gidan yawa. Ƙaninka ko in ce ƙanninka sun kai biyar suna gida. Yayyinka su 10 kuma suna gida. Kana so za ka sha iska, ba dama. Halin da muke ciki kenan. Halin da muke ciki a gidajenmu kenan yanzu. Amma Allah ya baka naka yaya? Shi kenan. Tana tankaɗe kana yanka kuɓewa. Jama'a mun gane? Idza wajada al-farag, idan ya samu dama, wal waqt, in ya samu lokaci, babu laifi ka taya ta. Babu laifi ka taya ta. An tambayi Aisha idan Annabi ya shigo gida me yake, tace kana fi mihnati ahli, aikin iyalin shi yake. Sai ka zo ka tarar da manzo Allah yana kicin ko yana shara. Kaga an taimaka wa juna.
Amma shi wani ina, tunda ya gama nashi, ya je wajen ya nemo, ya dawo, ya ɗaura ƙafa ɗaya, ko aiki zai kashe ta ne ba zai taya ta ba. Ba ku zai ce mata sannu ba. Ya ce yanzu baban wani ko sannu, ya ce lokacin da nake nawa kin ce mu. Haka suke yi ko?
Na'am.
Ba daidai ba ne. Kai kuma a matsayinka na almajiri, don ka je ka ga malam yana yanka kuɓewa, kar ka ce bala'i, ka fito ka ce kai wallahi malam mijinta ce ne, kuma za mu ce. Kana shiga ka ga malam yana yanka kuɓewa ko yana tankaɗe, je duk sai zo na zare mana ido a shan gida bai komi ba haka ba ne. Amma wanda ya fahimci sunna ba zai ce haka ba, zai gane wannan ɗabi'a ne na manzan Allah. Kun gane? Wallahi nake faɗa muku yanzu kwanakin baya wani ne ya shiga gidan liman, sai ya ga liman zai zo masallaci, sai matan shi kiss. Tun daga na ya fito yake cewa ashe liman ɗan iska ne, wallahi ban ƙara shi. Yanzu kaga shi ne yake so ya nuna wa mutane shi ne ɗan iska. Ka gani? Bal hadha min husnil mu'ashara, ya ce ba haka ba, taimaka mata yana daga cikin kyawun zamantakewa bainar zaujain, tsakankanin ma'aurata. Wa hadha akhiru ma waffaqana Allah tabaraka wa ta'ala. Mala ya ce wannan shine karken abin da Allah madaukin sarki ya datar da mu li dhikrihi, na mu ambace shi, min adabi zifaf, na daga ladubban aure, fi hadhihi risala, a cikin waccan nan yar wasiƙa din. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan littafin ya ƙare jama'a. To amma dai ai mala ya ce wayalihi mulakhas adab, tamma kitab mulakhas adab zifaf lil allama al muhaddith al faqih al Albani, walillahi alhamd min qablu wa min ba'd. To wannan gaban ya ƙare, sai kuma wani gaba da malam ya kawo mana, haƙoƙin ma'aurata, haƙƙin da mata take da shi akan miji da haƙƙin da miji yake da shi akan matansa. Shine karatunmu na ƙarke a wannan littafin, wanda in Allah maɗaukin sarki da za mu kammala shi gobe. Allah ya taimake mu, Allah ya sa muna yi asa'a. Ku yi haƙuri yanda muka ɗan abin nan ɗin lokaci da Allah ya yi haƙuri akan wannan. Allah ya sa muna yi asa'a. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan na ne. Na gode.